Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV muryar gaskiya. A yau Talata 5 ga watan Shawwal na shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 24 ga watan Maris na shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa Shugaba Tinubu ya bada umarnin a raba sunduki 100,000 na gas don rage matsalolin tsadar man fetur a Najeriya. Najeriya za ta haɗa gwiwa da ƙasashen Turai domin gano ma'adana da zuba jari da kasuwanci da samar da tsaro. Atiku Abubakar ya zargi shugaban ƙasa Bola Tinubu da yi wa dimokuraɗiyya ƙarfa-ƙarfa a ƙarƙashin mulkinsa. Shugabar haɗin kan nahiyar Turai ta ce ya kamata a yi zaman sulhu domin kawo ƙarshen yaƙin Iran da Isra'ila. Sunana Fatima Ibrahim Dosara, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bada umarnin a raba sunduki 100,000 na tukwanen gas a faɗin Najeriya a wani mataki na rage matsalolin da suka shafi tsadar man fetur. Shugaban kula da shirin makamashin gas na fadar shugaban ƙasa Ismail Ahmad ya bayyana haka a lokacin wani taro da suka gudanar a Abuja. Sannan ya ce shirin na daga cikin ƙoƙarin gwamnati na magance matsalar man fetur da yaƙin Gabas ta Tsakiya ya haifar. Ahmad ya ce wannan na daga cikin himmar gwamnatin tarayya na rage matsalar tsadar sufuri da rage ƙarancin makamashi da duniya ke fuskanta, wanda yaƙin da Isra'ila da Amurka suke yi da ƙasar Iran lamarin ya ce ya janyo hauhawar farashin man fetur da diesel. Haka kuma Ahmad ya bayyana shugaba Tinubu a matsayin wanda yake lura da yadda ake samun ci gaba a duniya, wanda hakan yake taimaka masa wajen gani ya haɓaka tattalin arzikin Najeriya, musamman idan aka lura da yadda yaƙin Gabas ta Tsakiya ya janyo tsadar mai da kuma hauhawar farashin sufuri. Najeriya za ta haɗa gwiwa da ƙasashen Turai domin gano ma'adana da kuma zuba jari da kasuwanci da kuma samar da tsaron yanar gizo domin magance matsalar tsaro da suka addabi duniya. Wakilin ƙungiyar Tarayyar Turai a harkar samar da tsaro Kaja Kallas ya bayyana haka jim kaɗan bayan kammala wani taro da suka gudanar da shugaban ƙasa Tinubu a jihar Lagos. Kakakin shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya tabbatar da taron a wani sanarwa da ya fitar, sannan ya ce an cimma matsayar ne a wani mataki na ganin ɓangarorin biyu sun samu haɗin kai wajen aiwatar da abubuwan da aka tattauna. Kalla ya kuma tabbatar wa manema labarai matsayar da suka cimmawa, wanda suka haɗa da tabbatar da tsaro da gudanar da harkokin kasuwancin ma'adanai. Sannan ya ce dukkanin ɓangarorin biyu sun amince da batutuwan da haɗa kai tare. A nashi jawabin, shugaban ƙasa Tinubu ya tabbatar wa ƙungiyar ta Tarayyar Turai cewa Najeriya za ta tabbatar da haɗin kai a tsakanin ƙasashen don cimma nasara, sannan ya nuna farin cikinsa bisa yadda suka nuna ƙaunarsa ga faɗin ƙasar Najeriya. Fadar shugaban ƙasa ta ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ziyarci Birtaniya ne domin ƙara jaddada haɗin kai da ke tsakanin ƙasashen biyu da kuma rattaba hannu a sabuwar yarjejeniyar da ake sa ran za ta ƙara haɓaka tattalin arziki da inganta kasuwanci da kuma samar da tsaro. Ministan kula da harkokin ƙasashen waje Bianca Odumegwu Ojukwu ya bayyana haka a Abuja, sannan ya misalta ziyarar a wata gayyata daga Sarki Charles na uku da kuma ƙara daidaita haɗin kai a tsakanin Najeriya da Birtaniya, wanda aka san su da shi tun fil azal, tare da cewa hakan zai ƙara jaddada samar da tsaro da zuba jari a tsakanin ƙasashen biyu. Kakakin ministan Magnus Eze ya tabbatar da haka a wata sanarwa da ya fitar, sannan ya ce ziyarar ta kwanaki 2 ta samar da yarjejeniyar zuba jarin fam miliyan 746 akan harkokin da suka shafi kimiyya da fasaha da samar da tsaro. Sanarwar ta ci gaba da cewa tattaunawa da aka yi tsakanin shugaban ƙasa Tinubu da jami'an hukumomin Birtaniya ta mai da hankali ne akan yadda za a yaƙi ayyukan ta'addanci ta hanyar amfani da fasahar zamani wajen samar da cikakken tsaro ga Najeriya. Shugaban rukunin kamfanin Dangote Aliko Dangote ya yi gargaɗi cewa yaƙin Gabas ta Tsakiya zai iya tsaurara harkokin yau da kullum a Najeriya, kamar yadda annobar corona ta jefa mutane a kunci matuƙar ba a kawo ƙarshen yaƙin ba. Dangote ya yi gargaɗin ne a lokacin wani taro da suka gudanar da shugaba Tinubu a jihar Lagos, sannan ya bayyana damuwarsa akan yadda tattalin arzikin Najeriya ke cikin wani hali saboda ƙaruwar farashin man fetur da kuma bashi.
Haka kuma Dangote ya bayyana yadda Indonesia ta faɗa cikin halin rashin isasshen makamashi, wanda hakan ya sa hukumomin ƙasar suka buƙaci ma'aikata su riƙa zuwa aiki na kwanaki 4 a duk mako, sannan su riƙa aiwatar da wasu ayyukan daga gida kamar yadda ya faru a lokacin annobar corona. Ɗan kasuwar ya kuma gargaɗi cewa akwai yiwuwar ƙasashen Afirka su riƙa biyan kaso mai tsoka wajen cinikayyar man fetur matuƙar yaƙin Gabas ta Tsakiya ya ci gaba da wanzuwa. Dangote ya kuma bayyana yaƙin a matsayin wanda zai kawo naƙasu ga harkokin kasuwancin ƙasashen Afirka, musamman masu ƙananan masana'antu, sakamakon yadda kamfanoni suka ta'allaka akan harkokin makamashi. An buƙaci al'ummar musulmi su kasance masu faɗin gaskiya a koda yaushe a kuma dukkanin al'amuransu na yau da kullum domin samun rahamar Allah Maɗaukakin Sarki. Shawarar hakan na zuwa ne a lokacin wata huɗuba da babban limamin masallacin Juma'a na Yahaya Road, Imam Khalil Ilyasu, ya gabatar a ranar Idin ƙaramar sallah da ta gabata. Wakilin SVTV Muryar Gaskiya Muhammad Idris na ɗauke da ƙarin bayanin.
Tun da sanyin safiya musulmi daga kowane lungu da saƙo da ke faɗin garin Kaduna suka kama hanya zuwa filin Idi na Kaduna Capital School sanye da kayayyaki sabbi iri-iri daban-daban. Liman Muhammad Khalid Ilyasu ya jagoranci sallan da ƙarfe 9 na safe. Imam Muhammad Khalid Ilyasu ya buƙaci musulmi da su dage da yin addu'o'i kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umurta da kuma sunnonin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liman Ilyasu ya kuma buƙaci musulmi da su riƙa taimaka marayu da marasa galihu da ke cikin al'umma.
Musulmi su yi ƙoƙari su riƙe aikin ibada kamar da aka yi ta yi domin a ci gaba da ɓata mishi ɗan rai, a yi ta ibada, a tsaye da sallah kamar yadda muka yi ta tsaye da sallah cikin masallatai, a yi tsare azumi kamar yadda muka tsare azumi.
Gaban kwamitin gudanarwa na masallacin Juma'a na Yahaya Road da ke Kaduna, Alhaji Garba Ibrahim da Barista Awal Muhammad sun yaba da irin huɗubar da liman ya gabatar na janyo hankalin musulmi kan bin dokokin addinin Musulunci sau da kafa don samun tsira a gobe kiyama.
Imam said, coming with the good intention to have salvation from the Almighty Allah. Now, what the Imam has said, we have to imbibe the spirit of discipline, the spirit of honesty, and the fear of Allah subhanahu wa ta'ala. As he must mention again, the last Eid here, there are some people will pray here in prayer, but today they have gone. None of them will never come back again. One day it will be our turn. So we have to perform our obligations as the Sunnah of our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam taught us to do, teaches us to do, and we have to make a legacy, to quit a legacy to our children and grandchildren.
Musulmi, musulunci ba kawai cikin watan Ramadan ne ba. Complete rayuwar musulmi shi complete ne, da watan Ramadan da ba watan Ramadan ba, ana son ka bautata ma Allah to the best of your ability. So the fact that yanzu mun yi azumin watan Ramadan, an yi ibadu da sauransu, kuma does not stop there. Ana son a ci gaba da wannan saboda shi musulmi bai kasancewa satisfied sai ran da ya mutu kan kyakkyawan aiki.
Shi ma a nashi shawarar ga al'umma, mataimakin babban limamin masallacin Juma'a na Tijjani Iyas da ke Dan Busha, Imam Ibrahim Mahe, ya shawarci al'ummar musulmi da su nemi ilimin addinin Musulunci don kiyaye dokokin addinin da sanin yadda za a aiwatar da shi.
Kamar yadda muke faɗa, kaga masu kuɗi sun taimaka, sun ba da abinci, sun ba da abin sha, sun ba da sutura ga marayu da kuma matayen da ba su da mazaje. To ana buƙatan wannan abin ya zarce. Masu kuɗi wanda Allah ya masu wato ko wadata su taimaka wa waɗanda ba su da shi, su taimaka ma marayu, su taimaka ma mata marasa mazaje. Wannan yana da kyau. Kuma da musamman su ringa bincike akan karatunsu na ilimi na Arabiya da na boko. Akwai da yawa suna nan marayu, ba su da yanda za su je makaranta, amma masu kuɗi in suka taimaka suka biya masu kuɗin makaranta, sai su karatu.
Sarkin Sharifan Kaduna ya ba da shawara kamar haka.
Shi mai ilimi shine cikakken ɗan adam. Ɗan adam ne da baya da ilimi, shi da jaki ba su da bambanci. Ai rayuwan kankin kanka da kanka ma, inda ilimi za ka fi tafiyar da shi yadda ya dace.
Cikin manyan mutanen da suka halarci filin Idi da ke Kaduna Capital School har da tsofaffin gwamnoni guda biyu na jihar Kaduna, waɗanda suka hada da Kanal Umar Faruk Ahmed mai murabus, Alhaji Ahmed Muhammad Makarfi.
Da kuma tsohon babban darakta na gidajen rediyon tarayya, Barista Yusunu, da sauran manyan mutane. Muhammad Idris, Standard Voice Television.
Gwamnatin jihar Kaduna ta ce aikin sabunta tsaftataccen ruwan sha na ci gaba da samun nasara, wanda hakan zai tabbatar da faɗaɗa samar da ruwa a sansanin jihar. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar, Ahmad Mai Yaƙi, ya bayyana haka tare da cewa gwamnatin Uba Sani ta himmatu wajen ganin ta cimma nasara a daidai lokacin zagayowar Ranar Ruwa ta Duniya ta shekarar 2026. Mai Yaƙi ya ce sabunta samar da ruwa na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin Kaduna na samar da ingantacciyar rayuwa ga ɗaukacin al'ummar jihar, da kuma himmar ganin ta magance duk wata matsala da za ta iya tunkaro mutane, musamman ta hanyar samar da wuraren samar da tsaftataccen ruwa. Haka kuma Mai Yaƙi ya ce kimanin al'ummar jihar Kaduna miliyan 1.500 ne za su amfana da tsaftataccen ruwan a ƙarƙashin shirin gwamnati na samar da ruwa a birane da karkara. Kwamishinan ya ci gaba da cewa shirin samar da ruwan zai ƙara tabbatar da samar da ingantacciyar lafiya ga al'ummar jihar da kuma harkokin tattalin arziki da sauran abubuwan more rayuwa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya zargi Shugaba Tinubu da yi wa dimokuraɗiyya ƙarfa-ƙarfa ta hanyar maida mulkin Najeriya ƙarƙashin ikonsa, wanda hakan ya saɓawa tsarin gudanar da mulki a nahiyar Afirka ta Yamma. Atiku ya kuma yi tir da yadda aka yi amfani da hukumar tsaro ta farin kaya DSS wajen yin kutse a gidan tsohon shugaban alƙalin Najeriya Abubakar Malami, tare da cewa hakan yi wa harkokin siyasa kutse ne. Kakakin Atiku ya kuma bayyana yadda hukumar DSS ta yi kutsen a kan kadarorin Malami a matsayin abin da bai dace ba, saboda babu wani umarnin aika hakan da aka samu daga kotu. Haka kuma Atiku ya yi gargaɗi akan yadda ake yi wa dimokuraɗiyya kutse a Najeriya, musamman a ƙarƙashin mulkin Shugaba Tinubu, wanda hakan ke ƙara nuna yadda ake durƙushe 'yan siyasa. Ya kuma nuna damuwa akan yadda gwamnatin Tinubu ke amfani da ƙarfi wajen murƙushe 'yan adawa domin ganin ta mamaye komai zaɓen shekarar 2027 da ke ƙaratowa. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV, muryar gaskiya, da ke yaɗa labaranta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu. Madalla, barkamu da dawo hutun rabin lokaci, yanzu kuma labaran za su ɗora. Dakarun rundunar sojin Najeriya sun kashe dandazon 'yan bindiga a maɓoyar ɗan ta'adda Bello Turji da ke Fakai a ƙananan hukumomin Shinkafi da Isa da ke jihohin Zamfara da Sokoto. Wani jami'in soji ya bayyana haka ga manema labarai, sannan ya ce an samu nasarar ne a lokacin da aka yi wata musayar wuta da 'yan ta'addan. Wata majiyar jami'an ta ce dakarun runduna ta 8 da ke jihar Sokoto sun yi lugudan wuta a sansanin maɓoyar ɗan ta'addan Turji da ke dajin Kagara. A wata majiya ta kuma bayyana cewa rahoton da ake yaɗawa na cewa jirgin ruwa ya nutse da 'yan ta'adda 150 a kogin Sabon Gida ba gaskiya ba ne. Jami'in da ke kula da harkokin ruwa na yankin Sokoto, Bello Bala, ya ce rahoton da ake ta yaɗawa akan nutsewar 'yan ta'addan ba gaskiya ba ne, kuma babu wani abu makamancin haka da ya faru. 'Yan ta'adda sun tarwatsa gada da ya haɗa garin Wawa da Luma da ke ƙaramar hukumar Borgu ta jihar Neja, sannan sun kashe akalla mutane takwas. Wata majiya ta ce miyagun sun tarwatsa gadar da ya raba mashigar garin Wawa da Luma, wanda hakan ya kawo matsala a hada-hadar mutane, musamman masu cin kasuwar garin Babanna. Wani da ya shaida faruwar lamarin ya ce 'yan ta'adda sun dasa abubuwan fashewa a kan hanyar garin Noko da Wuro, wanda hakan ya sa wata mota ta taka nakiyar, kuma nan take mutane takwas suka rasa rayukansu. Haka kuma wani rahoton ya ce a ranar 16 ga watan Maris ɗin shekarar 2026, 'yan ta'adda sun raba takardu a ƙauyuka uku da ke garin Borgu, inda suka buƙaci kowanne ƙauye ya ba su naira miliyan 150 ko kuma su kai musu hari. Wani mazaunin ƙauyen ya bayyana cewa tun lokacin da 'yan ta'addan suka raba takardun har yanzu hankulan iyalansu a tashe yake, saboda haka suka buƙaci jami'an tsaro su kawo musu ɗauki. Gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara ya buƙaci masu riƙe da muƙaman siyasa su ajiye muƙamansu matuƙar suna buƙatar tsayawa takara.
Kakakin gwamnan Suleiman Bala Idris ya sanar da haka a lokacin wani taron masu ruwa da tsaki da ya gudana a gidan gwamnatin jihar da ke Gusau. Bala Idris ya kuma bayyana cewa yanke hukunci na tafiya ne daidai da dokar hukumar zaɓe ta ƙasa na shekarar ta 2026 wanda INEC ta fitar a jadawalinta. Gwamna Lawal ya kuma ba babban sakataren gwamnatin jihar damar ya sanar da duk masu riƙe da muƙaman siyasa cewa su ajiye muƙamansu idan suna da muradin tsayawa takara kafin nan da ranar wa'adin ƙarshen da aka ba su. Ministan birnin Abuja Nyesom Wike ya ce gwamna Seyi Makinde na jihar Oyo ya shiga ruɗanin siyasa da ba zai iya fitar da kansa ba. Wike ya bayyana haka ne a taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP karo na 107. Sannan ya ce Makinde ya fi mai da hankali ne akan yarjejeniyar da kuma abin da kotu za ta aiwatar, inda ya ce bai san cewa siyasa bambancin ra'ayi ba ne. Haka kuma jam'iyyar PDP ta yanke shawarar a taron da ta gudanar na ƙasa akan duk wanda ya yi nasara a bashi haƙƙinsa na tsayawa takara ba tare da nuna bambanci ba. A wata takarda da Abdulrahman Muhammad da Samuel Anyanwu da shugabanni da sakatarorin jam'iyyar suka sa wa hannu, kwamitin riko na jam'iyyar ya bayyana cewa an amince da rahoton ƙarshe na zaɓen wakilan jam'iyyar na gundumomi da ƙananan hukumomi da kuma jihohi. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya ce jam'iyyar adawa ta ADC ba ta da wani ƙwanjin da za ta iya karawa a zaɓen shugaban ƙasa da za a gudanar a shekara ta 2027. Abdullahi Sule ya bayyana haka a lokacin wata zantawa da aka yi da shi a wani shirin talabijin. Sannan ya bayyana goyon bayansa ga hukumomin gwamnati da ke yi na yaƙi da ayyukan ta'addanci a faɗin Najeriya. Gwamna Sule ya kuma yi ƙarin haske akan tambayar da aka yi cewa jam'iyyar adawa ta ADC na daga cikin ƙwanjin karawa da su a wata jam'iyya a zaɓen shekarar 2027, lamarin da ya bayyana a matsayin labarin shaci faɗi irin na 'yan adawa. Haka kuma gwamna Abdullahi Sule ya yi ƙarin haske akan matsalolin tsaro wanda ya bayyana a matsayin hujjar da jam'iyyar ADC ke ƙoƙarin amfani da ita wajen yaƙin neman zaɓe domin bayyana gazawar gwamnatin Tinubu. Sai dai ya ce duk da haka gwamnatin tarayya na iya bakin ƙoƙarinta na tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'ummar Najeriya. Shugaban haɗin kan nahiyar Turai Ursula von der ta ce ya kamata a yi zaman sulhu domin kawo ƙarshen yaƙin Iran da Isra'ila da kuma Amurka. Ursula ta bayyana haka ne a lokacin da kai wa Firayim Minista Anthony na Australia ziyara, sannan ta ce zaman sulhu da za a yi shine kaɗai zai iya kawo ƙarshen yaƙi da ya addabi yankin Gabas ta Tsakiya. Shugabar nahiyar Turai ta ce faɗan ya kawo koma baya ga harkar kasuwanci da kuma tashin farashin man fetur a duniya, sannan ta ce ɓangaren cinikayya yana fuskantar barazana. A fagen wasanni kuwa, a daidai lokacin da aka fara gasar ƙwallon gora na cin kofin Patricia Kambarami, 'yan wasan mata na Najeriya za su kara da ƙasar Rwanda, wanda dukkaninsu suna neman hayewa na ɗaya a kan teburi. Dukkanin ƙasashen sun buga wasanni uku, ƙasar Rwanda ta ɗare kan teburi da maki 6, yayin da ita ma Najeriya ta ci dukkanin wasanninta uku a wasan da ya gudana a filin wasa na Tafawa Balewa. Shugaban 'yan wasan ƙwallon gora na mata Theophilus Ibudeme ya mai da hankalinsa ne wajen gudanar da tsare-tsare domin kaiwa ga nasara. Wasan da za a buga na yau shine karo na 27 da ƙasashen za su haɗu tun bayan wasan da suka buga a shekara ta 2019. Sannan ƙasar Rwanda ta yi nasara a kan Najeriya sau 13, yayin da ita kuma Najeriya ta yi nasara sau 12, sai kuma wannan wasan da za su ƙara haɗuwa. Ƙarshen cikakkun labarin kenan, sai dai tun fari kun ji cewa Shugaba Tinubu ya ba da umarnin a raba sunduki 100,000 na gas don rage matsalolin tsadar man fetur a Najeriya. Najeriya za ta haɗa gwiwa da ƙasashen Turai domin gano ma'adana da zuba jari da kasuwanci da samar da tsaro. Atiku Abubakar ya zargi shugaban ƙasa Bola Tinubu da yi wa dimokuraɗiyya ƙarfa-ƙarfa a ƙarƙashin mulkinsa. Shugabar haɗin kan nahiyar Turai ta ce ya kamata a yi zaman sulhu domin kawo ƙarshen yaƙin Iran da Isra'ila. Ƙarshen cikakkun labarin kenan, a madadin editan da ya tace labarin Ismail Abdulaziz da Muhammad Tukur Abdullahi. Ni Fatima Ibrahim da ke cewa mu kasance lafiya.